Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na labaran duniya. Amma kafin mu je ga labaran gadan-gadan, bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa shugaban ƙasa Buhari zai sa wa NDLEA da fadar shugaban ƙasa motocin naira biliyan 23. Haka kuma DSS ta tabbatar da sanarwar shirin harin 'yan ta'adda Abuja. Za ku ji cewa farashin tikitin jirgin sama ya ninka a Najeriya cikin shekara ɗaya. A ɓangaren ƙetare kuwa, Rasha ta zargi Ukraine da kitsa kai hari. Ɓangaren labarin wasanni, Newcastle ta shiga jerin ƙungiyoyin huɗu na farko a Premier. Tukanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su dake dake, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na shirin saya wa fadar shugaban ƙasa da wasu hukumomi da cibiyoyin gwamnati sabbin motoci na naira biliyan 23.57 a shekarar 2023. Shugaban ya ware naira biliyan 23.57 domin sayan sabbin motoci ga hukumomi da ma'aikatan ne, duk da cewa a kasafin 2022 da muke ciki ya ware wa 212 daga cikinsu biliyan 22.5 na sayan sabbin motoci, duk da cewa bai fayyace irin motocin da za a saya ba a daftarin kasafin na tiriliyan 20.51 na shekarar 2023, amma ya nuna hukumomi da ma'aikatu 174 da ke shirin sayan sabbin motoci na biliyan 23.57. A ranar Lahadi, Amurka da Birtaniya sun yi gargaɗi kan yiwuwar a kai harin ta'addanci a birnin tarayya Abuja, musamman kan gine-ginen gwamnati, wuraren ibada da makarantu da dai sauransu. Ofishin jakadancin Amurka ya ce akwai ƙaruwar kasadar ta'addanci a Najeriya, musamman ma Abuja, sannan ya ƙara da cewa manyan kantunan kasuwanci da cibiyoyin tabbatar da doka da kuma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na daga cikin wuraren da ke fuskantar haɗarin. Gwamnatin Birtaniya ta yi gargaɗin cewa 'yan ƙasarta a Najeriya su kasance cikin shiri saboda ƙarin barazana hare-haren ta'addanci a Abuja. A cewar Birtaniya, harin na iya zama kan mai uwa da wabi, sannan na iya ritsawa da muradan yammacin duniya da kuma wuraren da 'yan yawon buɗe ido kan ziyarta. Sakamakon sanarwar tsaro da ofishin jakadancin Amurka da ke Najeriya ya yi wa 'yan ƙasar kan shirin da 'yan ta'adda da kai hari Abuja, hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta yi kira ga 'yan Najeriya da su kwantar da hankalinsu tare da ɗaukar matakin kariya. Ofishin jakadancin Amurka ya ba da sanarwar tsaro ga Amurka inda ya nuni da cewa akwai shirin kai hare-hare a wuraren tarukan jama'a da cibiyoyin gwamnati a Abuja. Sai dai a martanin da hukumar DSS ta fitar ta bakin kakakin Peter Afunanya, ya ce sanarwar ta yi kama da wadda hukumar ta taɓa fitarwa a kwanan nan. DSS ta yi kira da a kwantar da hankali yayin da take aiki tare da sauran jami'an tsaro da masu ruwa da tsaki don wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali Abuja da ƙasa baki ɗaya. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS a taƙaice ta ce farashin tikitin jirgin sama ya tashi da kashi fiye da 96 cikin 100 a cikin shekara ɗaya. A cikin rahotonta na watan Disamba, hukumar ta ce fasinjan jirgin sama na biyan kusan naira 37,000 a cikin watan Satumba shekarar 2021, amma kuma a watan Agustan bana ana biyan akalla naira 65,000, wanda ke nuna tashin farashin tikitin. Rahoton ya ce an samu ɗan ƙari kaɗan a farashin hawa motoci haya da kuma kashi 2 cikin 100 daga shekarar da ta wuce zuwa bana. Rahoton na hukumar NBS ta ce a ɓangaren sufurin babura ko kuma a caɓa babu wani bambanci sosai tsakanin bara da bana saboda ƙarin bai wuce kashi 1 cikin 100 ba. Matar gwamnan jihar Gombe Asma'u Yahaya ta yi kira ga iyayen yara da su daina yin shiru suna kyalewa idan aka yi wa 'ya'yansu fyaɗe ko wani cin zarafi. Hadimar gwamnan jihar kan sha'anin yaɗa labarai Bintu Sumoni ce ta ce Hajiya Asma'u ta ce iyaye su daina ɓata lokaci wajen kai rahoto ga hukuma a duk lokacin da irin wannan matsala ta faru. Matar gwamnan ta yi amfani da wannan dama wajen yaba ƙoƙarin majalisar dokokin jihar na tabbatar da dokar hana cin zarafin mutane wato VAP A jihar. A ranar 18 ga Oktoba, majalisar ta amince da sabuwar wannan doka. A cewar Hajiya Asma'u, a bayan rashin dokar ya sa rayuwar mata jihar na fuskantar ƙalubale ba tare da hukunta masu cin zarafinsu yadda ya kamata ba. Rundunar 'yan sanda ta ce ta samu nasarar kama manyan kwamandojin ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra ta IPOB da raunata 'yan ƙungiyar da dama a jihar Ebonyi. Wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar SP Chris Anyanwu ya fitar ta ce sun kama 'yan ƙungiyar ne a wani sumame da suka kai a sansanin 'yan IPOB ɗin uku da ke jihar. Rundunar 'yan sandan ta ƙara da cewa sun kai sumaman ne haɗin gwiwa da 'yan sandan farin kaya, kuma bayanan da suka samu 'yan ƙungiyar biyu da aka kama ne suka ba su. Sai dai an rawaito cewa 'yan IPOB ɗin ne suka fara buɗewa jami'an tsaro wuta, amma jami'an tsaron sun yi nasarar cafke wani ɗan ƙungiyar da suka daɗe suna neman ruwa a jallo kan zargin hannu da kai hari babban ofishin 'yan sanda da ke jihar. An kuma kashe wasu yayin da sauran suka faɗa kogin Ofeke tare da tsirewa, sun kuma yi nasarar ƙwace makamai. To idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Rasha ta harba makami mai linzami da kuma jirgi mara matuƙa a kudancin yankin Mykolaiv da ke Ukraine. Harin na zuwa ne yayin da Rasha ta zargi Ukraine da kitsa kai mata hari. Harin wanda ya lalata wani gini da ke kusa da Kherson ya zo ne bayan da Rasha ta umarci mazauna yankin su kimanin 60,000 da su tashi don tsira da rayuwarsu. Yayin zanta da takwarorinsu na ƙasashen Birtaniya da Faransa da kuma Turkiya ta wayar tarho, ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu ya yi ikirarin cewa Ukraine na shirin amfani da makamai mai guba a kan Rasha. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar, ƙasashen Birtaniya da Faransa da kuma Amurka sun ƙaryata zargin na Rasha. Shi ma ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya yi watsi da zargin, yana mai bayyana shi a matsayin mara tushe. Kuleba ya kuma ce a lokuta da dama Rasha kan zargi wasu ɓangarori da dukkan abin da ta shirya aikatawa. To kuma ga labarinmu na wasanni, ƙungiyar Newcastle ta tare zuwa mataki na huɗu a teburin gasar Premier bayan doke Tottenham har gida da kwallaye 2-1 yayin karawar da suka yi a ranar Lahadi. Karo na farko kenan da Newcastle ta shiga jerin kungiyoyi huɗu na farko a gasar Premier bayan buga wasanni 12, bajinta da rabon da ta yi ta tun shekarar 2012. Rabon da Newcastle ta haska a gasar zakarun Turai tun kakar wasa ta shekarar 2012 zuwa 2013, inda ta gaza tsallake matakin rukuni. A gefe guda kuma Aston Villa ta doke Brentford da ci 4-0 bayan korar tsohon kocinta Steven Gerrard a wasan mako na 13 a gasar Premier Ingila da suka kara a Villa Park a ranar Lahadi. Kazalika Arsenal ta barar da maki 2 a gidan Southampton inda suka tashi wasa ci 1-1. Arsenal wadda ke jan ragamar teburin Premier ta fara cin ƙwallo ta hannun Granit Xhaka a minti na 11 da fara wasa. Sai dai Southampton ta farke ta hannun Stuart Armstrong bayan da aka koma zagaye na biyu. To wannan rahoton wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin na salama da kuka da kumanta, kuna iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukkan su a Unity TV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma Bashir Musa da shine ta ce mana labaran namu na yau, ni Nasiba Adam Idris na karanto.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.